Barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa a wannan sabon bidiyon. Wannan bidiyon mun zo muku da wannan bidiyon ne mai matuƙar muhimmanci saboda mun fara kawo bidiyoyinmu akan yadda mutum zai samu kuɗi online a cikin wannan channel ɗin tamu ta Ibrahim Tech Tube. Idan kai baƙo ne a wannan channel ɗin, kar ka manta ka danna mana alamar subscribe, ka danna mana alamar ƙararrawa domin kasancewa da sauran shirye-shiryenmu da za mu ɗora. Kar ka manta danna bidiyon nan alamar like idan bidiyon ya burge ka. Yau bari mu yi muku bayani akan yanzu abin da muka zo muku da shi, ko kuma in ce hanyar da muka zo muku da ita wacce za ka samu kuɗi da ita. Za ka iya samun kimanin ma naira miliyan, za ka iya samun miliyoyin kuɗaɗe da wannan hanyar idan har ka bi kai aiki a kanta, kai ƙoƙari kuma sannan ka haɗa da mutane. Ba wata hanya ba ce ba illa hanyar amfani da wannan kasuwar ce ta Afirka, wato Jumia. Kowa ya san Jumia, kowa ya san ana sayayya a ciki. Kamar a ce ko kana Najeriya ne, kana da yankin dai Afirka, za ka iya zuwa Jumia ka je ka yi sayayya, ka sayi dukkanin abin da yake so a kawo maka shi kuma har gida, ko kuma in ce har inda yake so. Sai dai ɗan uwa, wannan bidiyon zai tsaye saboda yanayin bayanin da za mu yi muku. Muna so mu yi muku bayani ne mu haɗe gaba ɗaya series ɗin da mutum da tattara raba bidiyon, mu haɗe shi gaba ɗaya a waje ɗaya. Yauwa, bari mu ci gaba da yi muku bayani akan wannan tsarin. Wannan tsarin shine nan, za ka yi creating ɗin account ne da su. Idan ka yi creating ɗin account ɗin, sai ka yi join na affiliate program ɗinsu, wanda idan ka samu link ɗinka ka riƙa sharing zuwa ga mutane WhatsApp, Facebook, Twitter, ina ne duk idan ka je kana sharing mutane suka je, ko kuma idan mai buƙatar abin da ka yi sharing ya je ya siya, to za ka samu wani commission ne, ko kuma za ka iya samun wani lokacin ma za ka iya samun ma kaso 25% na abin da wanda ka tura ya siya. Yau bari mu je mu nuna muku inda za ka yi rijista da su. Yau bari mu je browser mu sai da data mu buɗe take. Yau bari mu nuna muku website ɗin yanda ma idan muka rubuta muku shi ba tare da mun saka muku link ɗin sama a ƙasan description ba, za ka iya zuwa kai tsaye ka zo ka rubuta abin da muka rubuta. Abin da za ka rubuta da fari shine nan, kawai za ka saka KOL KOL.jumia.com. Yau kana saka zai kai ka zuwa website gani. Yau ka ga inda ya kawo mu website na farko, ka ga inda ya kawo mu pejin sa na farko da ya kawo mu. Yau to ka gani nan wajen dukkanin wani bayani ne akan dukkanin tsare-tsarensa, ne a dukkanin tsarin wannan platform ɗin, bayani ne akan duk. Bari mu yi join now ɗin nan, bari mu yi join domin ya kai mu inda za mu je mu yi register da su, domin mu ma mu samu link ɗinmu na affiliate wanda za mu je mu gayyato mutane mu duka samun kuɗi mu ma da su. Yau ka gani da fari za ka saka first name, gashi nan, last name, email, password. Yauwa, sai kuma ka yi wannan ƙasa na wajen, gashi ga dai sauran bayanai. Ga nan wajen za ka zaɓi country ɗinka, phone number, sai website ko social media. Za ka zaɓi sai ka taɓa wannan alamar ta create account. Yauwa, kana zaɓa dai shikenan ka riga ka yi register da su. Sai kuma sauran shirye-shirye. Bari mu fara saka duk abin da ya shafe mu. Yau gashi nan yanzu an saka mai hadda email ɗin, ga nan, saboda ni yanzu akwai saving ɗin sauran kayan, akwai saving ɗinsu akan wannan browser, saboda ita tana ajiye saving ɗinsu.
Yauwa, wa'innan tambayoyin da ya gani sun yi maka guda uku nan suna da matuƙar muhimmanci. Gashi nan wajen suna tambayar ka ne za ka fara ne saboda ka samu followers, ko kuma in ce ka samu mutane masu bibiyar ka mutum 5,000, ko kuma ka samu wanda masu bibiyar ka mutum 100,000, to sai irin wanda za su baka. Idan kuma individual or business ne, ko kuma kawai kai kai kaɗai ne kawai ka tashi za ka fara yi, ka fara ɗaga wannan, ka fara saka dai ɗan ƙaramin abinka. To gashi nan inda za su baka affiliate, inda za ka je ka yi affiliate idan irin wannan ne da kai. Idan kuma kana da followers ne 5,000, ko kuma kana da mutane 5,000 wanda suke bibiyar ka a wannan shafin, to duk za ka iya amfani da shi a nan wajen. Amma dai yanda ya dace ka yi, kawai ka zo ka zaɓi wannan individual or business ɗin, ka zo ka zaɓe sa. Idan mutane ka san ba su da yawa ko kuma mutanen ka dai ba su kai daidai wani adadi ba, sai ka zo ka zaɓe shi kawai. Saboda irin wannan za su baka kamar a ce wanda baya canzawa, ko kuma wanda ba wai kuɗi za ka samu da yawa a jiki ba, amma dai shi yana da sauƙi, yana sauƙi ga mutane, zai sauƙin siya wajen mutane, zai dai kawo masu da abubuwa da yawa.
Amma dai ni abin da na zaɓa individual or business ɗin nan shi na zaɓa.
Yauwa, yanzu na riga na yi register, gashi nan sun nuna min cewa za a turo min verification ta email ɗina. Bari in yi click here yanzu. Yau gashi nan yanzu za a turo min da verification ɗin. Bari in jira. Yau bari in koma cikin can Gmail ɗin domin in je in ɗauko wannan, domin in je in ɗauko link ɗin da za su turo min in yi clicking a kansa. Bari in koma can. Yauwa, ga nan Gmail. Yauwa, gashi nan zan shige su kamar haka. Da na shige su kamar haka, bari in ƙara yin refresh ɗin. Bari in taɓa wajen Gmail ɗin domin in canza Gmail ɗin da na yi amfani da shi. Yauwa, gashi nan, yauwa, gashi nan sun turo, sun riga ma sun turo, ga nan Jumia KOL, ga nan verify email address. Sai in zo in taɓa wannan verify ɗin. Yauwa, bari ya gama processing ya shige kai mana kai tsaye. Yauwa, gashi nan. Ga nan daga nan sun nuna mani, sun buɗe mani cikinsa, gashi nan. Amma daga nan wajen gashi nan sun saka mani sai na je na yi wasu cike-cike. Yau gashi nan, bari in ɗan soke wannan chat ɗin. Ga nan sun nuna min cewa sai na yi wasu cike-cike, amma dai gashi nan dai abin da suka nuna min sai na zo na cike wannan "Please update your payment information for your payment to be processing." Kafin na fara aiki sai na cike wannan information ɗin na payment ɗin nan. Bari in taɓa shi kamar haka ya kai ni kai tsaye in je in cike. Gashi nan address, ga nan ya sa har da postal code, gashi nan. Yauwa, bari in saka, bari in taɓa ta da ni nawa dai yana nan ajiye. Ga nan kana gani kamar ga nan Kano, ga nan Street Light 2, ga nan ya nuna na saka Hotoron Arewa, ga nan postal code, ga nan ga postal code ɗin da saka na unguwarku za ka saka, ba irin wanda na saka ba. Kai idan ba irin wannan yankin kake ba, kar ka saka irin wannan. Amma dai idan a yankin kake za ka iya zuwa kai ka je ka search ɗin na yankin ku ka saka. Yau ga nan country Nigeria, ga nan city Kano City. Bari in yi save code, save change ɗin nan. Yau ina yin save change ɗin nan, gashi nan ya nuna mani kai tsaye komai yayi. Sai ga nan payment detail, ga nan bank transfer, sai in taɓa shi kamar ga nan bank detail. Yauwa, enter your bank name. Yauwa, sai in saka Ibrahim Sani.
Zuwa ga template ɗin nawa, ga nan dukkan wani verification na riga da na gama shi, dukkan wani abu na riga na gama shi. Yauwa, gashi nan. Sai yanzu in taɓa wannan alamar ta nan gefen nan, sai in taɓa ta kamar haka. Yauwa, idan na taɓa ta sai in taɓa wannan advance ɗin, sai in saka wannan offers ɗin, sai in taɓa wannan offers ɗin kamar haka. Idan na taɓa wannan offers ɗin, ga nan a nan wajen ya nuna min Jumia e-commerce, sai in taɓa ta kamar haka. Yauwa, a nan wajen zan zaɓi ƙasar da nake. Ga nan yanzu bari in zaɓi Najeriya. Yauwa, nan wajen zan zaɓi irin tallan da zan ɗauka ko kuma in ce wanda zan yi affiliate ɗinsu. Yauwa, ga shi nan dai, ga dai abubuwa nan dai da yawa. Ga abubuwa nan dai da yawa, amma dai ni ba abin da zan ɗauka, sai dai in ɗauki wannan. Ga nan tech ko mene ne. Yauwa, to ga shi nan. Kamar haka yanda suka bani shi haka, zan iya zuwa in canza wannan banner. Wacce banner nan zan iya zuwa in canza ta ta hanyar taɓa wannan wajen. In canza wannan banner kamar haka. Zan iya zaɓar wacce kala nake so. Zan zaɓi ta biyun nan mu gani. Yauwa, ka ga yadda ta biyun nan take. Ka ga yadda ta maida banner, kuma zan iya zaɓar ta ukun nan. Ka gani yadda ta maida banner. Zan iya zaɓar ta huɗun nan, ita ma dai ka ga yadda ta maida banner nan. A ko ina nake son in saka duk zan iya canzawa. A ko ina, a kowane platform nake son in saka zan iya canzawa. Amma ni na biyun ƙarshen nan zan saka. Yauwa.
Yanda na ga hakan nan, gashi nan image download. Zan taɓa wannan image download ɗin, zan yi download ɗin hoton. Yau gashi nan na riga na yi download ɗin hoton. Gashi nan, wannan shine banner code ɗina, amma dai ni ba zan yi copy ɗinsa ba kuma, amma dai saboda tsaro za ka yi copy ɗinsa. Amma dai ni zan iya yin copy ɗin wannan affiliate program ɗin. Wannan shine link ɗin da zan iya copy ɗinsa. Wannan shine link ɗin. Ga nan channel, ga dai abubuwa nan dai da yawa dai da za ka ƙara cikewa, amma dai ni gaskiya ba sai na cike su ba. To daga nan wajen sai da complete, na gama abin da zan yi a nan wajen. Zan zo taɓa wannan back ɗin ne kamar haka. Na riga na je na yi affiliate ɗin, na riga na ɗauko dukkan wani abu da nake da buƙata. Na riga na gama da su, ko kuma in ce na gama abin da zan yi, na gama abin da ya kai ni. To yanzu zan je ne in ɗauki wannan affiliate program ɗin nawa da na join. Zan je in ɗauke shi in dinga yin posting ɗinsa ko ina da ko ina.
Da ke link ɗin da suka bani na wannan affiliate ɗin yana da tsayi, to ba lallai ba in je in saka shi a wani wajen ba mutane masu clicking a kansa ba. To zan shigo nan wajen ne, wannan wajen shortener ɗin nan, in yi short ɗin link ɗin. In je inda zan yi posting ɗin link ɗin, a bani ƙaramin link wanda zai kai ni dukkanin inda wancan zai kai, wanda zai rage girma, zai rage dai tsayin link ɗin. Yauwa, ga nan wajen na yi setting ɗin link short. Bari in zaɓi wannan. Yauwa, gashi nan ya nuna mani. Yauwa, gashi nan accept. Yauwa, bari ni kawai zan yi short ɗin link ɗin ne, ba sai na yi register ba. Waɗansu sun nuna dole sai an yi register. To shi kenan. Yau ga nan short ɗin link da ya koma ɗinsa, amma dai yanzu ka ga inda ya koma. Bari in yi copy ɗinsa. Yauwa, yanzu na riga na yi copy ɗin URL ɗin, sai in yi minimizing, sai in koma can WhatsApp inda na je na yi pasting ɗin wannan link ɗin da aka bani. Yau ka ga tsayin link ɗin da aka bani, ka gan shi tun daga nan wajen shine nan. Amma dai bari ka ga in yi pasting ɗin wanda na yi short ɗinsa yanzu kamar haka. Yau wanda ya gani yanda ka gan shi, ka ga ɗaya suke da wancan ɗin, ɗaya suke da wancan ɗin, amma dai shi ka gani an yi short ɗinsa, ɗaya suke da wancan ɗin, ba wasu da wani bambanci. Yauwa, ka gani ba su da wani bambanci, ɗaya suke link ɗin.